Ayoyin da suka ci gaba da yi mana bayanin wato irin ni'ima da Allah ya tanadi ga 'yan aljanna. Allah sai ya mu daga cikin su. Wakace wato gidan ni'ima da Allah ya tanadi ga al'abrar waɗanda yake sun ba Allah, wanda Allah ya faɗi irin wato halayensu da ɗabi'unsu. To ci gaba da wannan bayani shine Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Ya samari wato wanda mukhalladuna madawwama, mana yara wanda aka tanada domin yin hidima a aljanna.
Allahu Akbar.
Wannan yara Allah ce mukhalladuna, mana dawwamammu, mana koyaushe suna nan, kuma suna nan a irin sifa da Allah ya musu, ba sa tsufa, a haka su. Shi da Allah ya ce mukhalladuna ay da'imuna ala ma hum alayhi min at-tarawati wal baha. Suna nan ai da suke na kyau da kuma dawwama a yarintarsu ko a samartakarsu. To wa'annan buldanun mukhalladun Allah ya ce ya tufu alaihim, za su dinga kai kawo akan ƴan aljanna. In an ce ya tufu alaihim suna kai kawo, me ake nufi? Ma me ma kai kawo a nan? Ma'ana dan yin hidima kenan, ko su kai su kawo dan yin hidima, suna kai kawo domin hidima ga su yan aljanna. Wanda kuma za mu ga cewa dama ko gida na duniya na kasaita za a ga akwai hadimai da suke kai kawo don yin hidima, ko in za a sa su hidima da sauransu. To ɗan aljanna suna da irin wa'annan gudanin muhalladuna, suna nan ba sa canjawa, ba sa tsufa, haka Allah ya halicce su. Muhalladuna. Allah ya ce idza ra'aytahu, ya ce idan ka ga waɗannan yara, waɗannan samari waɗanda Allah ya tare da don hidima ga 'yan aljanna, idan ka gan su saboda kyau da Allah ya yi musu da kuma tsari da gwaninta da ban sha'awa, hasibta sai kai tsammanin lu'lu'an mansura, lu'lu'i ne aka zuba shi. Kasan shi lu'lu'i in yana da yawa aka zuba shi ya fi ɗaukar ido, ya fi kyau sama da shi guda ɗaya ne aka ajiye shi. To idan ka su inda irin zumun da Allah ya musu da yadda Allah ya shirya su za su dinga yin hidima ɗin na ban sha'awa, sai ke tsammanin wani lu'lu'i ne wanda yake aka zuba shi ita biyar haka haka za a gan su a gidan aljanna. To a ciki sai Allah sai takaita bayanai, ya ce wa idza ra'aita samma, idan ka kalli ɗan aljanna ko kalli aljanna, in ka kalla can a can aljanna kaga irin abin da Allah ya tanadar wa shi ɗan aljanna, Allah ya ce ra'aita na'ima, zaka ga wato ni'ima wadda ba za ta lissafu ba, wa mulkan kabira, kuma za ka ga mulki wanda yake kasaitacce.
Allahu Akbar.
Ɗan aljanna Allah zai ba shi mulki kasaitacce. Da Allah ya ce sun na'ima, ga ni'ima ga mulki, kamar yadda zo a cikin hadisi kursi ya ce a'adtu li ibadi as-salihin, a'adattu li ibadi as-salihin. Allah ce na yi tanadi ga bayina nagartattu, abinda na tanadar musu ma la ainu ra'at, abinda ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunni bai taba jin irin wani ni'ima ba, wala khatara ala qalbi basar, kuma ba taba ɗarsa shi a zuciyar wani mutum ba.
Allahu Akbar.
Mana abin ya fi ƙarfin kudura ta ɗan adam. To shi ne Allah kuma a cikin ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa ita ɗan aljanna da aka ce yana da mulki, lalle yana da mulkin kuwa, domin ya ce mafi ƙarancin gida da za a ba wa ɗan aljanna shi ce kamar duniyan nan ce da makamancinta guda 10.
Allahu Akbar.
Haka Rabbul Izzati ya tanada wa dukkan ɗan aljanna. Shine Allah ya ce aliyahum thiyabu sundusin khudr wa istabarak. Wato aliyahum, a saman jikinsu, thiyabu sundusin khudr, tufafi ne kore na alhariri mai shara-shara, wa istabaraqin, na alhariri mai kauri. Domin sundus shine alhariri mai shara-shara, istabarak shine alhariri wanda yake mai kauri. To Allah ya faɗi irin kayan da suke sawa, saman kayan su za ga alhariri ne, ma'ana akwai ciki akwai sama. To sama ana ce alhariri ne. Alharirin nan akwai za ga sun sa mai shara-shara, za ga sun sa mai kauri. Wani ba su hun fiha harir. Wa hullu asawira min fidda, kuma an yi musu ado da awarwaraye na azurfa, awarwaro na azurfa, da shi aka yi musu kwalliya, aka yi ɗan aljanna kwalliya da shi. Wannan da aka ce ne jami'in awarwaro, awarwaraye. To awarwaraye ɗinnan da aka ambata na azurfa, kamar bayanin da muka yi a baya da aka yi bayanin wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, ana kai kawo a kansu da akusa wanda yake na azurfa. Muka ce a wasu ayoyin kuma yutafu alaihim bi sihafin min zahabi, ana kai kawo da na dinari. Wannan tanawu'i ne, wata na azurfa, wata na dinari, wata kuma a kawo su gabaki ɗaya, ga na azurfa ga na dinari. To shi ma nan kayan adon da aka yi musu haka ayoyin suka nuna. A nan suratul Insan Allah yi bayanin ana yi musu ado da awarwaraye na azurfa, kamar yadda kuma a suratul Kahf ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahabi, ana yi musu ado da awarwaraye wanda yake na dinari. A cikin suratul Fatir kuma yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a, ana yi musu ado da awarwaro wanda yake ababen sawa a hannu na dinari da na lu'lu'i. To wannan abin da ake nufi shine wataran za su yi ado da azurfa, wataran su yi ado da lu'lu'i, wataran su yi ado da dinari, wataran kuma kaga sun haɗa dukkaninsu, ga dinara, ga lu'lu'in, ga abin nan. Wanda duk wanda ya san yadda masu ni'ima suke yi a duniya, to ya riga ya san abin da ake nufi. Kuma Allah ya ce wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, kuma ubangijinsu zai shayar da su abin shayarwa wanda yake mai tsarki. Sannan Allah ce inna hadha kana lahum jazaa. Hakika idan su shiga aljanna aka ba su waɗannan ni'imomi, Allah ce inna hadha, hakika wannan ni'ima da Allah ya ba ku, kana lahum jazaa, ta kasance sakamako ne gare ku, sakamako ne a bisa biyayya da kuka yi wa Allah, Allah kuma yi muku karamci ya ba ku wannan. Wa kana sa'yukum mashkura, hakika ayyukanku sun zama abun godewa ne a wajen Allah. Ubangiji Allah ka sa mu aiki wanda Allah za ka karɓa, za ka gode, za ka yaba. Allah ce daga nan sai kuma Allah sai aka dawo magana akan Alkur'ani da hakurtar da manzon Allah game da abin da yake fuskanta a wajen Qurayshawa kafirin Makka. Allah ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Hakika mu ji Allah, mu muka saukar maka da Qur'ani, muka saukar maka da Alqur'ani tanzila, saukarwa da aka yi ta daki daki. Wannan saukarwa da aka yi ta Alqur'ani daki daki mu muka yi maka ya Rasulullah, wanda a cikinsa ne akwai alƙawari, akwai alwa'd, alƙawari na ni'ima, akwai kuma alwa'id, narko na azaba, akwai tsoratarwa, akwai kwaɗaitarwa. Mu muka sauka mana, muka sauka maka ya Rasulullah. Fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka. Dan abin da yake ya samu kai haƙuri.
Da ka saurari kun kuma kai haƙuri ka saurari hukuncin Ubangijinka a bisa abin da waɗannan suke faɗa maka. In dai kai annabi ne, a yi kaza, in dai kai manzo ne, to a yi mana kaza. Allah ce kai haƙuri, inna rabbaka la bil mirsad. Akwai Ubangiji yana madakata. Wannan dama aka ba su, idan dama ta wuce kuma shikenan. Wala tuti minhum athima. Allah ce kada ka bi athima, mai yawan saɓon Allah daga cikin su, wala kafura, ko kuma mai kafircewa Allah. Kakka biye wa duk wani mai saɓon Allah, kakka biye wa duk wani mai kafirci. Wannan umarni da aka ba wa manzon Allah, an ba shi umarni ne domin mu al'ummar su mace bi koyi da wannan. Kada ka biyo duk wani mai saɓon Allah, kada ka biyo dukkanin wani wanda yake mai kafircewa Allah. Wa dhkur isma rabbika, abin da ake nema gare ka da abin da zai taimaka maka cikin tsayawa akan ibada ga Allah shine ka ambaci Ubangijinka bukuratan wa asila, safe da yamma, mai yawa mai dawwama akan ambatan Allah ko da yaushe. Ko kuma suna fassarawa ka ambaci Ubangijinka, ma'ana ka yi sallah ga Ubangijinka bukuratan da safe, wa asilan da kuma yammaci. Allah ya gane da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga ina ne? ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
فاصبر لحكم ربك
وأصيلا.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
To a biya.
بسم